Kun ga azumi yanzu, wani ya tanadi fina-finai na Indiya, wani ya tanadi fina-finai na Amurka, wani ya tanadi fina-finai na China, wani ya tanadi fina-finai na batsa, wani ma ya yi subscribing ɗin wasu channels da za su nuna wasu abubuwa na fasikanci, wai saboda ya ɗauke wa kansa damuwar rana da zafin rana da su. Ba ruwansa da Alƙur'ani. To ko me kake tun da ka wata 11 kana yi, Allah bai halaka ka ba, haida da kai Ramadana, ya kamata ka tuba. Kuma a Ramadanan da ake ka saɓi Allah a Sha'abana, kuma a Ramadan ɗin ma sai ka ƙara. Wasu tanadi sabon ludo yanzu, wasu sababbin games, saboda da rana a ta wasa har lokacin shan ruwaye. Allah Allah suke a sha ruwan. Ka karya azuminka da idanka, ka karya azuminka da bakinka, ka karya azuminka da jin kaɗe-kaɗe na batsa da waƙoƙin batsa. Duk a wajen malamai na suluki, wancan malaman fikihu su ne suke magana akan karyewa azumi da baki, ta ci da sha da jima'i da waye. Amma su malaman suluki da halaye da ɗabi'o'i, su suna ga azumi yana karyewa da ƙarya. Haka Annabi ya ce, man lam yada qawla zuri wal amal, kuma ya ce rubba sa'im laysa lahu min siyamihi illa al-ju'u wal atash, wa rubba qa'im laysa lahu min qiyamihi illa as-sahar wat ta'ab. Dewa mutum zai azumi guda 30, amma ba shi da ladan ko ɗaya sai kishirwa da ya sha da yunwa. Mutum zai tsayi dare ya gama kaf, amma bai samu komai ba sai rashin bacci da wahala. To ta ina ya rushe azumin? Ta irin waɗannan munanan halayen da ake cusowa a cikin Ramadana. Za ka kun ga saumul zahir da saumul batin, saumul jawari shine waɗannan saum, shine la'allakum tattaquna. Azumi zuwa ya koya maka tsoron Allah. Tunda har ka ƙi ci, ka ƙi sha, ka ƙi saduwa da matarka a ɓoye, dan me ba za ka bar kalle-kalle da jin kaɗe-kaɗe da raye-raye da zaman karta da ludo ba a ɓoye ma? Sababbin fina-finai yanzu suna nan, sana cewa ku jira mu a Ramadana. Na ji sun fara talla yanzu. Wannan za a haska muku shi, a haske muku hasken imani, a haska muku shi a Ramadana. Ba za ka ji an ce ga wani sabon wa'azi. Wasu ma yanzu har su kan ma masu biyan kuɗi ana sa karatun malamai suke, sai su ce wai da ɗauki nauyin malami ya wa'azi a Ramadana, ƙara a sai gero a raba wa mutane. Wai asara kuɗi ake da ake samu muke wa'azi. A daina samu muna wa'azi, a dinga siyan gero, a baka gero a cika ma cikinka da tuwo kai kashi, ya fi a ce maka Allah ya ce, Annabi ya ce, ka gyara halayenka. So da su da ba wa'azin suke so ba, yaƙi suke da masu wa'azi. Da haka duk kuɗin da aka sai fom miliyan ɗari ɗari, ba su ce da a asarar siyan fom miliyan ɗari ɗari ko za ka yi takara ko ba za ka yi ba, a zuba kuɗin a ci da talakawa nan, ba su ce ai ba. Sai mu da ake ɗaukar ɗan 200,000, 500 a bayar a rediyo, a saka a tafsirin malamai su karantar da mutane addini, nan kuma nan ne imanin dama yake ɗan zuwa. To wai sai a ce ai a daina ɗaukar nauyin malamai, kuma sai a ci gaba da ɗaukar nauyin kaɗe-kaɗe da raye-raye. Su kuma suna ta sababbin fina-finai suna haskawa a Ramadan, amma ba sa son haska wa'azi da karantarwa. Wannan shine hatsarin da muke ciki. To kun ji abubuwan da ke karya azumi na fili da na ɓoye. Saboda haka kakkace azumin ka iya na baki ne. A'a, idon ka ma ya azumi, kunnen ka ya azumi, hancin ka ya azumi, bakin ka ya azumi, kafar ka ta azumi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ido yana zina, hannu yana zina, kafa tana zina. Me ku zina kunne? Jin batsa. Me zina ido? Kallon batsa. Me zina baki? Maganganun batsa. Me zina hannu? Tabawa. Me zina kafa? Tafiya inda za a yi shegantaka da lalata. To duka waɗannan kuma wancan ne zai tabbatar da waɗannan gaba ɗaya.